Ba ta riga ta bayyana. Shi yasa Allah ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah. Ba zai taɓa yiwa a ce Qur'ani wani ya yi shi ba ba Allah ba. Qur'ani ya fi ƙarfin wani ya yi shi in ba Allah ba. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce ba za ku taɓa iyawa ba. Malai ya ce wa hiya jumlatu i'tiradin, kalmar fa in lam taf'alu wa lan taf'alu jumla ce mai karan ɗori baina sharɗi wal jawabi, tsakanin sharaɗi da jawabin sharaɗi. Sharɗin shine fa in wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Jawabu sharɗi kuwa fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, wanda zai zo gaba. To kaga tsakanin wa in kuntum da fattaqun nara sai aka kawo wa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Da haka jumla ce i'tiradiyya, jumla ce mai karan ɗauri. Malai ce wal jawabu, abin da ake nufi da jawabu sharɗi shine fattaqun nara, ku ji tsoron wuta. In me? In kuna shakka game da Alqur'ani cewa daga Allah ne. Domin duk wanda yake shakka game da Alqur'ani cewa ba daga wajen Allah ba ne, to wuta tana nan tana jiransa. Abin da ya rage masa in bai tuba ya janye ba shine azabar wuta da zai je tarar a ranar gobe kiyama. Malai ce bil aimani billahi wa rasulihi, bil imani billahi wa rasulihi. Ta yaya mutum zai ji tsoron wuta ko zai tsare kansa daga wuta? Shine ta hanyar imani da Allah da imani da manzon Allah. Wa anna alqur'ana, kuma yadda cewa alqur'ani min Allah, daga Allah ne, wa laysa min kalamil bashari, ba maganar mutum ba ne ba. Da haka ku kiyayi wuta allati waquduha an-nasu, wadda makamashinta shine mutane, ay al-kuffaru, mutanen da suka kafirta, wal hijara, da kuma duwar watsu, ay al-asnamu, su ne gumakan da aka sassaka aka mai da su alloli ake bauta musu. To a ranar lahira da ire-iren su Allah zai yi makamashin wutar jahannama. Shi yasa ya ce da kafirai innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Ku da duk abin da kuke bautawa koma bayan Allah, makamashin wutar jahannama za a yi da ku, kuma sai kun shige ta. Yani annaha mufriqatul hararati, abin da ake nufi ita dai wutar jahannama zafinta ya wuce hankali, ba irin wutar duniya bace ba. Tattaqidu bima zukira, ita abin da aka faɗa shi ke kunna ta. Wutar duniya kuwa wanda aka faɗa ɗin nan kashe ta suke. Yanzu wutar duniya in tana ci, in ka kawo tifar duwatsu ka zuba mata, me za ta yi? Mutuwa za ta yi. Ita ko wutar lahira in ka zuba mata dutse daɗa ci za ta yi, kamar wutar duniya ce ka zuba mata fetur. Haka nan wutar duniya idan da za ka zo wuta tana ci, ka ɗauki mutane ka ta lodawa a kai, to ruwan jikin mutanen da jininsu da maiƙon jikinsu zai kashe wutar. Amma ita ko wutar lahira idan ka sa mata mutane, jininsu da maiƙonsu da ruwan jikinsu sai dai mai ƙara mata ci. Da haka kaga wutar guda biyu suna da bambanci. Da haka waccan waquduha an-nasu wal hijara, Ubangiji ya ce uiddat lil kafirin, kuma an tattale ta ne daman dan kafirai. Ai huyyi'at, an yi tanadinta da tattalinta ne lil kafirin, dan kafirai. Mala ya ce yu'azzabuna biha, su za a yi wa azaba a cikinta. Jumlatan musanafa aw halan lazima. Kalmar uiddat lil kafirin sabon zance ne ko kuma hali ne wanda yake tabbatuwa ga duk wanda ya samu kansa a cikin irin wannan yanayi. Ma'ana duk wanda aka sa shi a wuta, to daman ya sani wutar dan shi da ire-irensa aka tattale ta. To wannan aya idan muka kalle ta da kyau, malamai suna kiranta da suna ayatul tahaddi, ayar ƙure, ayar ƙalubale. Domin in ka kalli ayar tana ƙalubalantar duk wani wanda yake musun cewa Ƙur'ani maganar Allah ne, akan cewa ya kawo irinsa na maganar wani wanda ba Allah ba a gwada a gani, dan a tabbatar da cewa abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. To wannan tsari ko wannan tahaddi ya ƙure da ƙalubale da Allah ya wa duk kafiran duniya tun daga zamanin manzo Allah har yau har gobe har a naɗe ƙasa, Ubangiji ya yi shi ne akan mataki mataki. A matakin farko Allah ya ce su kawo duka Ƙur'ani ne, ba wai sura ɗaya daga cikin surorinsa ba, duka Ƙur'anin in za su iya. Domin su ca suka yi duka Ƙur'anin ba daga Allah ba ne, mutum ne ya yi shi. To shine sai Allah ya ce to in haka ne kuma ku kawo irin Ƙur'ani gaba ɗayansa. Haddahumullahu bi hadha, Allah ya ƙalubalanci kafirai da irin wannan ƙalubale fi ghairi mawdi'in, sama da a waje guda, min alqur'ani, na Qur'ani. Faqala fi suratul Qasas, farko a suratul Qasas, sura Makkiya a Makka, Allah ya ce da su qul fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma attabi'u in kuntum sadiqin. Allah ya ce qul, ka ce da su, Fa'atu bi kitabin, ku zo da wani littafin, kaga gaba ɗaya kenan, min indillahi, wanda yake daga wajen Allah, amma kuma sabanin na Qur'ani, sabanin wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Ma'ana in shi ya zo da Qur'ani, to ku kuma ku zo da wani littafin ya kalubalanci Alqur'ani. In shi ya ce Qur'ani daga Allah ne, to kuma nakun ku zo da shi da hujjar cewa daga Allah ne, a zo a gwada a gani. Domin da farko sun yi kasa yadda da Qur'ani, sun yi musu wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. An gane ko? Aw takuna laka baitun min zukhrufin aw tarqa fi sama. Sai suka ce walan nu'mina liruqiyyika hatta tunzila alaina kitaban naqra'u. Suka ce ba za mu taɓa yadda da kai cewa Allah ne ya aiko ka ba kuma Qur'ani daga wajensa yake, sai ka cika mana waɗansu sharuɗa. Na farko, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, sai ka mai da sahara yankin Larabawa ta zama fadama. Me sharaɗin annabta da mai da gari wanda yake fako ya zama ruwa, in banda dai taurin kai da rashin hujja irin ta kafirai? Suka ce au takuna laka jannatun min nakhil, ko kuma ya zama kana da katotuwan gona ko lambu wanda dole a cikin gonar ko lambun sai an samu inibi, sai an samu dabino, kuma sai an samu mare-mari na ruwa. Aw yakuna laka baitun min zukhrufin, in kuma ba haka ba to sai ya zama kana da gida, gidan ba na bulo da bulo ba, sai dai na zinare da zinare. Suka ce in kuma ba haka ba to sai dai a zo a filin Allah ta'ala a bainar jama'a mu ga tsani ya sako daga sama, kai kuma ka kama ka hau. To shine za mu yadda cewa wajen Allah ka tafi kuma daga gare shi ka sauko. Kuma sharaɗi in za ka hau sai mun caje ka mun tabbatar babu wata takarda a aljihunka, to sannan in ka sauko kuma sai mu ga ka dawo da littafi. To wannan ne zai gamsar da mu cewa littafin daga Allah ne. To shine Allah ya ce tunda sun ce haka ba su yadda naka littafin daga Allah ba ne, to su su zo da nasu ɗin daga Allah. Fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahada minhuma attabi'uhu in kuntum sadiqin. To kaga kenan a matakin farko kalubalen ta akai su zo da Qur'ani gaba ɗaya, to sai ya gagara, akai akai suka kasa. Tun a makan gazawarsu da kasawarsu ta bayyana. Shi yasa a cikin suratul Isra, wacce ita ma sura ce Makkiya, sai Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Qul, ka ce da su, la in ijtama'atil insu wal jin, jin wal ins, inda mutum da aljanu za su tattaru baki ɗaya, ba wai iyaku mutane kuma 'yan Maka kaɗai ba, ala an yi atu bi misli hadha alqur'ani, kan cewa za su zo da qur'ani kwatankwacin irin wannan. Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, wallahi ba za su iya ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da shashin su zai taimaka wa shashi. A ce mutane su kawo sura 50, aljanu su kawo 64, kaga an tashi 114. Ko haka za a yi karo karo ba za a iya haɗawa ba. To yanzu ta tabbata ba za su iya kawo complete Qur'ani ba. To shine sai Allah ya sauƙaƙa musu, tunda kun kasa kawo Qur'ani kammalalle cikakke irin wanda Annabi Muhammad ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam mai sura 114, to yanzu ku kawo ko iya sura 10. Ku ku yi naku Qur'anin amma mai iya mai sura 10. To shine Ibn Kasir yake cewa da suka kasa kawo Qur'ani sukutum, wa qala fi surati Hud, sai Allah ya gaya musu a cikin surati Hud, am yaqulu naftara, lalle suna cewa annabi shi ya kirkira alqur'ani. Sai Allah madaukakin sarki ya ce fa'atu bi ashari suwarin mislihi muftarayat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. To in kun ce shi annabi shi kadai ya kirkiri Qur'ani mai sura 114, ku kuma dukkan ku kun kasa kawo mai sura 14, shi shi kadai ya kawo mai sura 114, amma ku kun kasa kawowa. To yanzu an rangwanta muku, an sauƙaƙa muku, ku taron ku baki ɗayan ku ku kawo Qur'ani mai sura 10, an yafe muku sura 104 a madadin sura 114, ku ku kawo 10 kaɗai. To nan ma fa sai suka kasa. Nan ma duk a Makka aka yi, domin ita ma suratu Hud sura ce Makkiya. To Shine sai Allah subhanahu wataala ya sake sauƙaƙa musu, duk dai dan ya bi su a sannu a sannu, ya kai su ƙarshe, ya ƙure su, a tabbatar da gajiyawarsu da kasawarsu ta bayyana. A cikin suratu Yunus, wanda ita ma sura ce makiya, sai Allah ya ce: wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluna iftara qul fa'atu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce wa ma kana hadha alquran, ba zai yi a ce wannan qur'ani ay yuftara min dunillah, wani ya kirkire shi ba Allah ba. Walakin sai dai ku sani, tasdiqan ladhi bayna yadayhi, shi qur'ani daga Allah ne kuma yana gaskata littattafan da suka gabace shi, irin Attaura da Linjila da Zabura da ma sufi Ibrahim da sufi Musa. Wa tafsilal kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, kuma zance ne dalla dalla wanda babu kokonto a cikinsa daga ubangijin talikai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce am yaqulu naftara, amma duk da haka suna cewa Qur'ani kirkirar sa aka yi, ba Allah ne ya saukar da shi ba, annabi ne ya kirkire shi. Sai Allah ya ce kul, ka ce da su, fa'atu bi suratin mislihi, ku zo da sura irin ta Qur'ani ƙwaya ɗaya tak. Kaga daga sura 10 ta gagara, sai aka dawo mai sura ɗaya tak. Kuma sura ɗayan nan, kamar yadda muka faɗa, akwai sura mai aya 280, akwai sura mai aya 200, akwai sura mai aya 150, akwai mai 100, akwai mai 60, akwai mai 50, akwai mai 45, akwai kuma mai uku. To ko mai ƙwaya ukun suka kawo da sun ci gari, tunda Allah da ya ce su kawo sura bai ce sai mai aya kaza ba, dan dai a gudun ruwansu. Ko da mai aya uku suka ɗauka suka kawo, in ta ci to Allah zai karɓa, amma mai aya uku ma sai ta gagare su. To shine Allah subhanahu wataala ya ce bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Kawai dai ƙaryatawa suka yi da abin da ya gagare su, abin da suka kasa. Domin bisa ga ɗabi'ar mutum, musamman in ya kasance kafiri, in bai san abu ba sai ya ce ƙarya ne, wanda bai kamata ba. Abin da baka sani ba ka ce ƙarya ne, kamata ya ka nemi a sanar da kai. Shi yasa Larabawa suka ce al-insanu aduwwu ma jahila. Shi ɗan adam a ɗabi'arsa, in dai ba imani ne ya canja shi ba, da yana kasa sanin abu sai ya ƙaryata. To wannan shine abin da ya faru ga kafirai da suka kasa fahimtar Qur'ani, suka kasa sanin sa, suka ki imani da shi, sai kuma suka ƙaryata shi. Wanda ba haka ka'ida take ba. Ba duk abin da baka sani ba ne babu, ba duk abin da ka kasa iyawa ba ne ya zama ba a iya ba ko ba daidai ba. Ina fata an gane. To wannan duk kalubalen da Allah ya yi ne a Makka. Yanzu kuma wanda muke karantawa cikin suratul Baqara yayi shi ne a ina? A Madina. Domin wa'ancan surorin duk da muka karanta, kama daga Qasasi, Isra, Hud, Yunus, duk a Makka aka yi su. To yanzu kuma a Madina Allah yake sake tada zancen, yake sake maimaita shi. Malamai suka ce hikimar haka saboda kada kafiran Madina su ce yo ai mu ba ai mana ba, mu an isa a gwada man, ai su mutanen Makka ne daman ba su waye ba, to mu a Madina ai mana man, ba kwa jin sunan garin mu ma Madina, binni, haka su ƴan can ƙauyawa ne, mu ai mana man. To shine Allah ya yi wa kafiran Madina su ma dan kada su ce ai su ba da su ake ba. To kuma in na Maka suka kasa, na Madina suka kasa, kana tsammanin na Kano za su iya? Wannan yake nuna maka ba wani kafiri da zai iya. An riga an gama magana, an rufe bakin tsanya, an kashe ta, an yanke. Da haka dai Qur'ani ba zai taɓa yiwa wani ya kwaikwaye shi ba. In takamar ka iya larabci, Larabawan Makka sun fi ka, su Larabawa ne gaba da baya, babu sofa ne. In takamar ka birnanci bayan larabci, na Madina sun fi ka, Larabawa ne gaba da baya kuma wayayyu, ba gidadawa ba, ba ƙauyawa ba. Duk balaraban da bai samo asali daga waɗannan garuruwa guda biyu ba, to ɗan ciranin larabci ne. To in kwa 'yan gari ba su iya ba, ɗan cirani ba zai iya ba. Da haka wannan shine saƙon da Allah subhanahu wataala yake so ya nuna mana. Kuma a wancan lokacin an samu tsagera wanda suka yi ta ƙoƙarin su gwada, amma kuma da sun yi sai asirin su ya tono, da sun yi sai a gane, sai a gane shiririta ne da su burutsu kawai. Irin abin da ya faru ga Musailamatul Kazzab, yayi ta ƙoƙarin shi ma ya ce annabi ne, sun rayu tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi ma ane masa wahayi, da haka shi ma annabi ne. To shine wata rana ɗaya daga cikin sahabbai, Amru dan As, kan ya musulunta kuma daman abokinsa ne, ya taɓa kai masa ziyara. To shine yake so ya yi Amru rainin hankali da rainin wayo, ya ce kai Amru, ku ne mutanen Makka, ku ne kuka tare da Muhammadu, Ku ne kuke jin abin da ake saukar masa na wahayi. Gaya mun menene abu na ƙarshe ƙarshe da aka yi wa Annabi Muhammad wahayi? Ba wannan lokaci malamai suka ce surar ƙarshe da ta sauka ita ce wal asr. Ga ta gajeruwa amma da faɗin ma'ana. Aya uku ce rakkin rak. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. To shine sai Amru dan As ya karanta masa, ya ce ai surar ƙarshe da na ji Muhammad yana karantawa kafin in yo balaguro daga Makka in taho wajenka ita ce wal asri. Ya karanta masa wal asri, can shi ma sai ya shiru, wai shi ma zai yi tasa wal asr. Ya birin kiɗi masa, ya shiriri ta sai ya soki burutsunsa. Shi kansa abokinsa Amru dan As a lokacin duk da bai musulunta ba, bayan ya karanta tasa wal asrin sai ya fashe da dariya, ya ce kai Musailama, ka san ni na san kai makaryaci ne, ba ma wai musulmi wanda ya imani ba, ni ma da ban yi imani ba, daga jin wannan abin da ka faɗa na san ƙarya kake, soki burutsu ne. To ballantana kuma wanda ya imani, tun ba a je ma gwadawa ba ni na san ƙarya kake yi. To da dai wannan yake nuna maka cewa Qur'ani gagara ba dauni, Qur'ani gagara kwaikwayo ne. Yana daga cikin mu'jizar Qur'ani, yaro ɗan ƙarami a yau in ka canja harafi ɗaya sai ya maka gyara. Yanzu ka gwada Bismillahir rahmanir rahim, ba babu ce a wajen, to da zaka canja ka ce yasmillahi ka mai da ita ya, yaro ɗan ƙarami ɗan cikin ka zai ce ba haka ake faɗa ba. Banda Qur'ani wani littafi ne wanda yaro ɗan ƙanƙani yake iya cin gyaran babba, kuma babban ba tare da ya ji wani gazawa ba ko kasawa, saboda haka littafin yake. Yanzu da a ce za ka ɗauki yadda Ƙur'ani yake a jere da ayoyinsa, ka kai wata aya gaba ka dawo da ta gaba baya, yaro ƙarami zai gyara ma, kai kanka za ka ji karatun bai ma daɗi ba. Amma duk wani zance da ka sani ka iya canja gaba ya dawo baya, baya ya dawo gaba, kuma a karanta ba a gane ba, kuma ma'anar ta tashi, amma Ƙur'ani ne ba a yi masa haka. Yanzu da za ka ce Bismillahir rahmanir rahim, ka ce bismir rahmanir rahim Allah, kai kanka sai ka ji abin ya maka bambara kwai, ya maka babu daɗin ji. Da za ka ce Allahu samadu qul huwallahu, ka yi kwan gaba kwan baya, sai ka ji abin bai maka daɗi ba. To wannan duk yana daga cikin mu'jiza ta Alƙur'ani. Da haka Ƙur'ani littafi ne daga Allah, kuma shi ya saukar da kayansa, kuma shi ya alƙawarin zai kare abinsa. Duk yadda 'yan haure za su so su hauro don su canja shi, ba za su iya ba. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu muka saukar da wannan littafi kuma mu za mu tsare shi. Shi yasa tuntuni ake ƙoƙarin sai an jirkita Qur'ani, sai an canja shi, sai an ƙara shi, sai an rage, sai an cire, amma ya gagara, kuma ba za a taɓa iyawa ba har Allah ya tashi alƙiyamarsa. Da haka wannan yake nuna maka cewa Qur'ani mu'jiza ne, littafi ne tsararre kararre daga Allah, shine mafi girman mu'jizar da Allah ya taɓa saukarwa a duniya. Duk wani annabi da Allah ya aiko yana ba shi mu'jiza. Idan aka ce mu'jiza, abin da kai ka san ɗan adam ba zai iya ba, sai a bawa annabawan sai su rinƙa yi dan ka tabbatar da cewa ikon Allah ne ke tare da su ba ɗan adantaka ba. Yanzu rayar da matacce, akwai ɗan adam ɗin da ya isa ya rayar da matacce? Amma Annabi Isa yana rayar da matacce. Kaga wannan zai tabbatar maka da cewa ikon Allah ne ke tare da shi, domin abu ne wanda ɗan adam baya iyawa. Annabi Isa yana iya gaya maka duk abin da ke cikin cikinka ba tare da injin sikanin ba. Ɗan adam zai iya wannan? Babu. Annabi Isa yana iya kwaɓa taɓo ya yi kowane irin tsuntsu a duniya, kuma ya busa masa rai, kuma ya tashi ya shiga cikin irin tsuntsaye makamantansa, kuma baka isa ka bambance su ba. Anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi iznillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi iznillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Yanzu da zaka ci dan wake a gidanka ka fito, Annabi Isa zai ce dan wake ka ci kuma ƙwaya kaza gashi nan ina gani, kuma yanzu ma ka aje kaza a gida dan ka ci anjima. Akwai wanda ya sai wannan ba Allah ba? To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari ya ce ma min nabiyyin illa utiya ma ala mithlihi amana alaihi albashar. Babu wani annabi face sai da Allah ya bashi wani abu na mu'jiza dan ya ja hankalin mutane da shi su imani da shi. Isa aka bashi gwanewa ta wannan ɓangarorin dan ya ja hankalinsa. Nuhu aka bashi ƙwarewa da gogewa ta fuskar yawancin shekaru da tsawon rai. Ibrahim aka bashi gwanewa da gogewa ta fuskar iya magana da azanci, sannan kuma da ilimin taurari. Musa aka bashi sanda, aka bashi hannu, aka bashi ayoyi guda 9. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat.
Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innamal ladhi utituhu wahyan awhahu Allahu ilayya. Ni abin da aka bani shine wannan wahayi da Allah yake min shi, shine alqur'ani. Kuma wannan duk ya fi sauran. Yanzu qur'ani ya fi sandar Annabi Musa, domin yau sandar Annabi Musa tana nan amma ba ta aiki irin na zamanin Annabi Musa. Shi yasa Allah ya kira ta da suna baqiya. In aka ce baqiya ana nufin kayan tarihi. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi ay ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Yanzu da zaka ɗauko sandar Annabi Musa tana nan fa a gidan tarihi, amma yanzu in ka buga ta a ƙasa ba za ta zama maciji ba, da yanzu ta yi expire, ta daina. Yanzu da za ka ɗauko jirgin ruwan Annabi Nuhu, yanzu ba zai aiki ba, kuma yana nan a duniya. Amma a wancan lokacin ya yi aiki, yana tafiya a kan ruwa da sunan Allah, bismillahi majriha wa mursaha. In aka ce bismillahi ya tafi, bismillahi in so ake tsaya ya tsaya, bismillahi ya yi kwana, bismillahi ya yi ribas, duk da bismillahi ake controlling ɗinsa. Amma yanzu yana nan, in za ka karanta Ƙur'ani gaba ɗaya ba zai motsa ba, saboda yanzu ya yi expire. To amma ga Ƙur'ani har annabi ya bar duniya da sama da shekara 1000 yana nan da aikinsa, sai ma abin da ya ƙaru. Saboda mu'ujizozin annabawan da suka gabata suna aiki ne in annabawan suna raye, da sun mutu su ma sun mutu. Amma shi Ƙur'ani bambancinsa da sauran, har annabin Ƙur'ani ya bar duniya shi Ƙur'ani yana aiki, bal sai ma daɗa bayyana yake da mu'ujizozinsa da abubuwan ban al'ajabinsa. Shi yasa Ahmadu Shauki ya ce ja annabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bi kitabin ghairi munsarim ayatuhu kullama qala al mada jududun yaziduhunna jamal al itqi wal qidam. Annabawa sun zo da mu'ujizozi, amma duk mu'ujizozin sun ƙare. Kai kwa ka zo mana da littafin da baya ƙarewa. Ayoyinsa duk lokacin da zamani yayi zamani, lokaci yayi tsawo, sai su ƙara sabuntuwa, su sake kyau, su sake ƙyalƙyali da walƙawa da ban al'ajabi da ban mamaki. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya Alƙur'ani ya zama gagarumar mu'jiza, mu'jizar da ba a iya kwaikwayonta, mu'jizar da tun farkon zamani ake so a ƙure ta kuma an kasa ƙure ta, ba za ta ƙure ba. Da haka Allah madaukakin sarki ce fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Sannan malamai suka ce da aka ce wutar lahira abin nan mutane su ne makamashinta, Qur'ani yayi amfani da kalmar annasu ne kadai, kamar yadda ya zo a nan fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. An gane ko? Ku kiyayi wutar da makamashinta shine annasu, mutane. Kaga annasu a nan ba ana nufin kowane mutum ba, ana nufin kafiri, kamar yadda mun faɗa a wajen wa idza qila lahum aminu kama amana nasu. Kalmar nasu tana zuwa da ma'anar kafirai, tana zuwa da ma'anar muminai, tana zuwa da ma'anar munafukai, tana zuwa da ma'anar gabaki ɗaya. Da haka annasu a nan ana nufin al-kuffar kamar yadda malam ya fassara. To sannan da aka ce al-hijara, duwatsu, malam ya fassara a nan da cewa gumaka, gumakan da kafirai suka sassaka suka mai da su a duwatsun da kafirai suka sassaka suka mai da su gumaka, waɗannan duwatsun za a sa su a cikin wuta a kona su da su da masu bauta musu, kamar yadda aya cikin suratul anbiya ita faɗa. To amma duk da haka akwai malaman tafsiri da suke cewa akwai wasu duwatsu ne na musamman da Allah ya halicce su, yanzu suna sama ta ɗaya, ana kiransu da suna hijaru kibrit. Wasu duwatsu ne masu sinadari mai cin wuta a jikinsu. Su yadda kaga fetur ga wutar duniya, in aka sa wutar duniya fetur ai ci take, to su kuma waɗannan duwatsun in aka jefa su a wutar lahira su kuma sai su ƙara ci. Da haka waɗansu duwatsu ne na musamman suna nan a sama ta ɗaya, sai an tashi alƙiyama an zo da wutar jahannama sannan za a sauko da su. Haka wasu malamai suka ce. Sannan cewa uiddat, uiddat fi'ili ne madi, malamai suka ce wannan yana nuna wuta tana nan yanzu maganar da ake akwai ta, domin akwai mutanen da suke musun samuwar wuta kamar yadda suna musun samuwar aljanna. Da haka Ibnu Kasir ya ce wannan aya ta uiddat lil kafirin ga wuta ta tabbatar da wuta akwai ta a qur'anance, kamar yadda uiddat lil muttaqin game da aljanna a ayar Ali Imran ita kuma ta tabbatar da samuwar aljanna. Da Allah ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Kaga ya nuna wuta tana nan, aljanna tana nan, domin fi'ilin uiddat fi'ili ne madi, yana nuna abin tuntuni akwai shi. Sannan akwai hadisai da yawa da suke nuna akwai aljanna akwai wuta yanzu maganar da ake yi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ihtajjatil jannatu wan nar, wuta da aljanna sun yi musu.
Faqalatil janna, sai aljanna ta ce fi du'afa'u wal masakin, ni raunana ne a cikina da masu ƙaramin ƙarfi. Wa qalatin naru, sai ita kuma wuta ta ce fiyal jabbaruna wal mutakabbiruna, ni kuma azzalimai da masu girman kai ne a cikina. To sai Allah ya ji, sai ya raba gaddama tsakaninsu. Sai Allah ya ce da aljanna: anti rahmati arhamu biki man asha'u, ke gidan jin kaina ne, ina jin kan wanda nake so da shi a cikin ki. Wa ya ce kuma da wuta: wa anti azabi u'azzibu biki man asha'u, ke kuma wuta gidan azaba ta ce da nake kwankwasar kan duk wanda ya yi min gardama da ke. Sai ce walikilai kuma alayya mil'uha, dukkaninku kuma na yi alkawarin sai na cika kowace daga cikinku. To cewa sun yi jayayya, inda ba sa nan za su yi jayayya? Abinda babu shi yana jayayya ne? To haka nan a wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wuta ta kai wa Allah ƙarar kanta da kanta, ta ce azabar da aka tanada a cikinta ita kanta ya ishe ta. Sai Allah ya mata izini da ta rinka numfashi sau biyu a shekara. Manzo Allah ya ce numfashi na farko shine wanda take yi a lokacin sanyi. Idan ka ji sanyi yayi sanyi irin sanyin jaura, to wuta ce ta yi numfashi ɗaya cikin numfashi biyu da take na shekara. To sannan numfashi na biyu shine idan zafi yayi zafi, mutum ya rasa inda zai sa kansa, kaga hatta dabba tana shiga kwata tana kwanciya don neman sanyi, to wannan alama ce ta wuta ta yi numfashi na biyu da take yi a shekara. To idan babu ita za a ce ta yi numfashi? To da haka waɗannan hadisai bayan wa'ancan dalilai na Qur'ani sun tabbatar da cewa akwai wuta kuma akwai aljanna. Sai Allah ya ce:
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Mala ya ce thumma zakara jaza'a man ajaba da'awata, sai kuma Ubangiji zai ambaci sakamakon wanda suka amsa wa kiransa, wa amana biha, kuma suka yi imani da wannan da'awa tasa. Ma'ana bayan Allah ya faɗi sakamakon kafirai, fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To bisa ga ka'ida daman shi Qur'ani haka yake, shi yasa ake kiransa da suna masani, littafi mai ambatan abubuwa da kishiyoyinsu. Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani. Me kalmar masani take nufi? Shine abin da yake ambatan komai da kishiyarsa. Qur'ani duk inda ya ambaci wuta, nan take zaka ga ya ambaci aljanna. Duk inda ya ambaci muminai, nan take zaka ga ya ambaci kafirai. Duk inda ya ambaci dama, nan take zaka ga ya ambaci hagu. Duk inda ya ambaci sama, nan take zaka ga ya ambaci ƙasa. Wannan ka'idar Qur'ani kenan, duk inda ya ambaci farko ya ambaci ƙarshe. Da haka yanzu an ambaci kafirai da makomarsu, da haka nan take kuma za a ambaci muminai su ma da tasu makomar. Shine Allah ya ce wa bashiril ladina amanu, lalle kuma kai albishir ga waɗanda suka yi imani, suka yarda da cewa Qur'ani littafin Allah ne, ba zancen mutum ba ne, kuma daga Allah yake, ba mutum ne ya kirkire shi ba. Malai ce bashir ai akhbir bil khairi, ka ba su labari, labari mai faranta rai, domin wannan shine ma'anar albishir, wanda har da Hausa Bahaushe yake cewa an masa albishir. Albishir shine an gaya maka abin da zai faranta maka rai. Duk zancen da babu faranta rai a cikinsa to bai zama albishir ba. Da haka duk inda ka ji Qur'ani ya ce wa bashir, ma'ana faɗi maganar da za ta faranta rai. Wa bashirin ladina amanu, wa bashirin ladina amanu, kai wa muminai albishir. Da me za ka yi musu albishir? Shine da abin da zai faranta musu rai. To shi mumini ba abin da ke faranta masa rai bayan imani sama da ya ji batun aljanna. Ta fi komai faranta rai a wajen mai imani. Kishiyar albishir shine al'inzar, gargaɗi. Shi kuma gargaɗi shine gaya wa mutum abin da zai bata masa rai. Dan adam a duniya ba abin da yake tayar masa da hankali ya bata masa rai sama da labarin wuta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ku kuma kafirai ka rinka gargaɗin su da shi. Ayoyin da suke magana akan aljanna su faranta ran mumini, ayoyin da suke magana akan wuta su bakanta ran kafiri, domin ya san shi ne zai je shiga wannan wutar, shi take jira. Shi yasa annabawa aiki biyu suke, suna albishir suna gargaɗi. Albishir ga muminai, gargaɗi ga kafirai.
Rusulan mubashirina wa munzirina li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Da haka Allah ya ce wa bashiril ladina amanu, lalle kai wa masu imani albishir. Malai ce masu imani ai sadaqu billahi, wanda suka gaskata Allah cikin duk abin da ya gaya musu, wa rasulihi, kuma suka gaskata manzan Allah, suka yarda duk abin da ya faɗa kuma suka yi masa biyayya. Sannan wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka nagari, allati tadammanat ad-da'watu ila Allah, wanda kiran da ake wa mutane zuwa ga Allah suke kunshe da shi, min al-furudi, na daga farillai, wan nawafili, da kuma nafilfili. Domin dukkanin da'awa in dai ta Allah ce, to a cikinta akwai bayanin farilla dan a yi, akwai bayanin nafila kuma dan a samu falala. To da me za a yi musu albishir din? Anna lahum jannati, cewa lalle aljanna tana nan tana jiran su. Lafazin jannat, malai ce hada'iqa zati shajar, lambuna ma'abuta shuke-shuke da ganyayyaki. Asalin kalmar janna ana nufin waje da ya cika da shuke-shuke wanda in ka shiga za ka ɓace ba za a ganka ba, shine asalin kalmar janna, wanda daga kalmar jannatu aka samo jinnatu, aka samo junnatu. Jinnatu aljani. Me yasa aka ce da aljani jinnatu? Saboda ido baya ganin sa. To amma sai dai an bambanta tsakanin aljanna da aljani ta hanyar wasali. Aljanna an yi wa jimun damma, an yi wa jimun fataha, janna. Amma aljani an yi wa jimun kasra, jinna. Min aljinnati wan nas, jinna, aljinni wal ins, wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Da haka kalmar jinna ta aljani jimun din kasara ce da ita. To amma idan ka kalli ma'anar da jannatu da jinnatu duk ma'anar ɗaya ne, abin da ba a gani. Sai dai wancan na shuke-shuke, wannan kuma na aljan, amma dukkaninsu in ka shiga ba a ganin ka. Aljani saboda ba a ganin sa aka ce da shi jinna. Lambu mai cike da kayan marmari da shuke-shuke, saboda in ka shiga za ka ɓace ba za a ganka ba, aka ce da shi janna. To haka nan junna mai jimun mai zamma, ita kuma garkuwa, irin abin da ake kare kai daga harin masu hari a lokacin da ake yaƙi, ita kuma ana kiranta da junna. Dukkaninsu ma'anar ɗaya ce, daga abin da ido baya gani. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannat, kayi wa waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai ce albishir da cewa lallai aljanna tana nan tana jiran su, ma'ana makekiyar gona mai cike da kayan marmari da shuke-shuke da abubuwa masu banƙaye wanda in an shiga ba a gani, tana nan tana jiran su. Malai ce wa masakin, da ɗakuna na zama na alfarma a cikinta, kamar yadda Allah ya ce wa masakin tayyibatan fi jannati adin tajri min tahtiha al-anharu, wanda kuma korami suke gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta. Ma'ana ita aljanna an gina ta ne akan ruwa. To duk ginin da aka yi shi akan ruwa ya fi ni'ima. Na farko, babu batun zafi a cikinsa, domin zafi yana damar mutumin da yake rayuwa ne akan doron ƙasa, amma mutumin da yake rayuwa a cikin ruwa ko ginin da aka yi shi akan ruwa, to babu matsalar zafi. To da haka ita aljanna ƙorami suna gudana ta ƙarƙashinta. A nan an ce anhar, ƙorami da yawa, kaga ya nuna ba ɗaya ba ne. Malai ce ta ashjariha wa qusuriha, ana nufin ƙarƙashin gine-ginenta da shuke-shukenta akwai ƙorami. To ƙoramin nan guda huɗu ne, tunda Allah ya jam'in su a nan tare da bai faɗi nau'ukan su ba, amma idan ka koma cikin suratu Muhammad ko suratul Qitali zaka ga nau'ukan ƙoramin, ba kawai ruwa ba ne ba. Mafalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Nau'in ruwa wanda ba mai zartsi ba, baya gansa kuka, baya bado, baya kainuwa, shine ghairi asin, tataccen ruwa. Wa anharin min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da korama ta nono wanda ɗanɗanansa bai jirkita ba, ma'ana bai yi tsami ba, bai kuma yi fara hamami irin na nono in an taskace shi ba. In ba Allah ba, duk duniya ba wanda zai aje maka nono ko kindurmo ko yogurt ya kwana ya wuni bai lalace ba, kuma a tantagarya fili. Amma masu abin da abin soyayya yar garuwa ta ga hadari. Ubangiji ne zai yi korama teku amma na nono. Kaga in sha'awar ka yogurt ko kindirmo, ka bi Allah zaka je ka sha aljanna. Korama ce guda kake da ita, sai abin da ka ga damar yi da shi.
Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, ga korama nan ta giya, kuma giyar ba irin ta duniya ba. La fiha ghaulun wala hum anha yunzafuna, la yusaddauna anha wala yunzifuna. Mana ba irin giyar duniya ba. Giyar duniya tana sa ciwon kai, tana sa cututtuka, tana sa fitsari, tana sa amai, tana sa maye. Amma ita giyar lahira duk ba haka bace. Wata giyar ta duniya dan bala'i sai an toshe hanci ake sha saboda ɗoyinta. Kai ba kai ka sha ba, amma da wanda ya sha ya wuce ta gefen ka ya tayar ma da hankali. To amma giyar lahira ba haka ba ne ba. Lazzatan lisharibin, daɗi ce ga mai sha. To haka wanda ya ji ƙanshinta shi ma, domin ita giyar ƙarshenta ƙanshi take yi. Yusqawna min rahiqin makhtumin khitamuhu misk. Wannan giyar lahira kenan. Ubangiji ya ce duk wata aibi, duk wani aibi da giyar duniya take da shi, ta lahira ba ta da shi. To sannan wa anharun min asalin musaffa, ga ƙorama ta zuma tatacciya wacce babu kwangin a ciki, babu kakin a ciki, babu butacin a ciki. Ɗan adam a duniya in dai abin sha ne, ƙwalamarsa ba ta wuce wannan abin huɗu ba. Ko dai kaga shi kawai ruwa yake so ya sha, ruwan ma fresh pure water, ko kuma kaga yana sha'awar ya sha tataccen yogurt, fresh milk, ko kuma a ce yana shan kayan maye. To amma a duniya babu tataccen kayan maye. Duk wani kayan maye da ka sani a duniya gurɓatacce ne, dan in bai gurɓata a fili ba zai gurɓata a koye. In a fili ya maka kyan gani, a ciki zai lahanta ka. Kaga babu tatacce kenan. To sannan ko kuma kaga mutum yana sha'awar shan zuma, shi dai sha zaki ne, sha zuma mu ne. To da haka in dai kayan shaye-shaye ne ba su wuce wannan hudun ba, to duk in ka je aljanna akwai. Da haka shine tajri min tahtihal anharu, ƙorami suna gudana ta ƙarƙashin gine-ginenta. Malai ce almiyahu fiha, abin nufi ruwa akwai a cikinta. Wan naharu, asalin kalmar nahar wanda aka yi wa jam'i da anhar. Al-mawdi'u shine waje allazi fihi al-ma'u, wanda ruwa ke kwanciya a ciki. Li'anna al-ma'a yanharu ay yahfaru, domin idan ya tattaru a waje sai kaga ya tona wajen, yayi wa kansa hanya. To asalin ramin shine naharu din, ba ruwan ba. To saboda kasantuwar ruwan a wajen sai ake kiran kansa ruwan da sunan wajen, min babi tasmiyatil hali bismil mahalli. An gane ko? Da haka ana nufin ruwa da dukkanin danginsa suna kai kawo a ƙarƙashin gine-ginen aljanna, na zuma da na giya da kuma na tataccen abin nan kindirmo. Ubangiji ya ce kullama ruziqu minha, duk lokacin da aka kawo musu abinci minha na aljanna, su yan aljanna din, ai ut'imu, aka ciyar da su, min tilkal jannati, daga waccananka aljanna, min samaratin, na dangin kayan itaciya, rizqan, abinci, qalu, sai kaji sun ce hadha alladhi ruzuqina min qablu, irin wannan an ciyar da mu ɗazu. Ma'ana shi abincin aljanna nau'insa ta fuskar gani iri ɗaya ne, ɗanɗanansa ne ya bambanta. A aljanna idan aka kawo maka tuwo, aka kawo maka sakwara, aka kawo maka amala, aka kawo maka duk wani abinci, sai ka gan shi iri ɗaya ne a ido. Ma'ana duk fari ne, ba baki a aljanna. A duniya ne sakwara fara, amala baka, teba kuma fa wankan tarwaɗa. Amma a lahira duk kala ɗaya ne, ba za ka ga kalar baki ba aljanna. Ta yadda ake bambance tuwon aljanna da amala aljanna da sakwarar aljanna kawai a ɗanɗano ne, amma ba a kala ba. Haka wasu malamai suka fassara. Shi yasa ɗan aljanna da ya ce a kawo min amala sai ga an kawo fara, a kawo min sakwara sai ga an kawo fara, a kawo min teba sai ga an kawo fara. A'a, sai ce to ai wannan irin wanda na ce a kawo ɗazu ne. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, saboda a ganin ido duk yana musu kallon ɗaya, amma da ya ɗanɗana a baki zai gane a wannan ce amala, waccan kuma sakwara ce, waccan kuma teba ce. An gane ko? Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi abinciccikan aljanna sun yi kama da na duniya, sai dai suna da bambanci. A ganin ido sun yi kama. Idan aka kawo maka ayabar aljanna zaka ga irin ayabar duniya ce. In aka kawo maka leman aljanna zaka ga irin leman duniya ne. Bambancin shine ayabar duniya tana tsutsa, ayabar aljanna ba ta tsutsa. Ayabar duniya duk daɗinta in ka cika ciki da ita, an jima za ka ji ba haya, sai ka je ka zubar.
Amma ita ayabar aljanna in ka cika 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 cikinka, sai dai ta baje ta bi jiki, domin aljanna ba a kashi. Amma a duniya gida ko na shugaban ƙasa ne akwai sokawai, saboda dole in an ci sai an yi ne, sai an zubar. Amma aljanna ce kawai gidan da ba a kashi. Hasali shi yasa a designing ɗin ginin aljanna babu maganar sokawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yan aljanna ba sa kashi, abin da suke kawai gumi. Idan mutum yanzu a duniya ya ci abin, ya sha romo, ya sha miya, ya sha farfesu, ya ci dabge, ba ka ganin wani gumi yana ɗan karyo masa? Shi wannan gumin ba na wahala ba ne, ba irin gumin lebura ba ne, wannan gumin jin daɗi ne. To irin wannan gumin yan aljanna suke da ka ci abinci ka take cikinka, sai wannan gumin ya karyo ma, shikenan abincin ya bi jiki. Ba maganar an jima ciki ya lalace, ballantana ka nemi filajin ko ka nemi filasko ko ka nemi maganin ɗaure ciki. Ba wannan matsala a aljanna. To dan Allah me ya kai wannan daɗi? Da haka Allah ya ce kullama ruziqu minha min samaratin, duk lokacin da aka ba su abinci suka gan shi, qalu, sai ka ji sun ce hadha allazi ruziqna min qabl, irin wannan ne aka ciyar da mu ɗazu. Ko ɗazu ana nufin a aljanna, ko ɗazu ana nufin a duniya kafin su je lahira. Me yasa suka faɗi haka? Wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi yana da kamanceceniya da juna a ganin ido. Ya Allah madaukakin sarki ya ce wa lahum fiha azwajun mutahhara, kuma bayan wannan suna da mataye tsarkaka. Kalmar azwaj ana nufin abokan zama. In mace ce miji kenan, in miji ne mace kenan. Domin akwai matan da za su shiga aljanna za su tarar da mazan aljanna suna jiransu. Da haka su azwaj ɗinsu ana nufin mazaje. Akwai kuma namijin da zai shiga aljanna shi kuma zai tarar da matan aljanna suna jiransa. Da haka shi azwaj a wajensa shine mata. Shi yasa kalmar zauju wanda jam'inta shine azwaju, ana gaya wa namiji, ana gaya wa me mace. In namiji ne ya ce zauji yana nufin matata, in mace ce ta ce zauji tana nufin mijina. Domin kalmar tana daga cikin kalmomin da ake kira da al-abdad. Al-abdad kalma mai harshen damo, tana ba da ma'ana da kishiyarta. Shi yasa Allah ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu. Zawjahu a nan ana nufin matarsa. Daka wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Duk dan aljanna in namiji ne yana da mata tsarkaka, duk ɗan aljanna in mace ce tana da maza tsarkaka. To me ake nufi da namiji tsarkakakke, mace tsarkakakkiya? Na farko tsarkin hali. Duk matsalar da kika san namijin duniya yana da shi, namijin aljanna bai da shi. Matsalar fushi, matsalar ƙwangen kuɗin cefane, matsalar ƙorafi, matsalar rashin zama ya hira da ke, matsalar duk wata matsala da mace take fama da ita ga namijin duniya, to namijin aljanna bai da wannan matsala. Idan kai kuma namiji ne, to duk matsalar da macen duniya take da shi ta aljanna ba ta da shi. Matsalar bani bani, ko ba haka ba, matsalar ƙwangen kuɗin cefane, matsalar kila girman kai, matsalar rashin tsafta, nauyin jiki, matsalar yawu in lokacin ta ɗauki ciki, to ita mata aljanna kwata-kwata ma ba ta ɗaukar ciki. Matsalar amai in tana laulayin ciki, to ita matar aljanna ma ba ta laulayin ciki, ba mata cikin bare ta laulayin sa. Matsalar canjawar yanayin jiki, dukkan matarka in ta shekara 1, 2, 3, ta haihu 1, 2, 3, sai kaga ta canja. In ka ɗauko hotonta tana budurwa da yanzu, sai ka ɗauka ba ita bace ba. To duk wannan matsalar canjawar babu. Shi yasa matan aljanna Allah ya ta musu kirari wa kawa'iba atraba inna ansha'a wa urban inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran uruban atraba. Allah ya ce inna ansha'nahunna insha'a, mu muka yi su a bisa ga yadda suke, babu ragi babu daɗi. Matar aljanna an yi ta a shekaru daidai, ba za ta wuce ba, ba za ta yi ƙasa ba. Kun san aljanna ba a girma, a duniya ne ake girma. Duk mutumin da zai shiga aljanna zai shiga ne a matashi ɗan shekara 35, kuma haka zaka dawwama ba sama ba ƙasa. Akwai wildanun mukhalladuna wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun. Akwai yara matasa da Allah ya yi su a aljanna dan su maka hidindimu, ka rinka kallon su ma kana jin daɗi. Domin in babu yaro tare da kai wani lokaci sai kewar yara ta dame ka. To haka Allah ya ce an yi yara 'yan ƙanana a cikin aljanna madaidaita. Ɗan aljanna yana kallon su yana jin daɗi. Idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura. In ka gansu sai ka ɗauka gwalagwalai ne da diamond kawai kyalkyali suke yi.
To su yaran an yi su a shekaru na matasan yara, ba za su girma ba, a haka za su tsaya. Su ma manyan aljanna an yi su a shekarun 35, babu girma. Matan aljanna 'yan shekaru 25 biyar ne, ba sama ba ƙasa. Shine Allah ce inna ansha'ana hunna insha'a, mu muka yi su yadda suke haka. Faja'alnahunna abkaran, muka sanya su 'yan mata, uruban tsare uruban wanda ba sa tsufa, nonon su baya faɗuwa. Shine ma'anar wa kawa'iba atraba. To sannan atraban sa'annin juna, ba wacce ta girma wata. Domin yana daga cikin matsalar matan duniya, in wata ta girma wata sai ai ta faɗan girma. Wannan tana aini ce babba, wannan tana aini za a ce wa yaya. To a aljanna ba wannan matsalar. Da haka mutahhara, tsarkaka. Abdullahi dan Abbas ya ce yana daga cikin ma'anar mutahhara ba sa yawon bacci, ba sa majina, ba sa amai, ba sa tusa, ba sa haila, ba sa jinin biki. Duk wannan yana cikin ma'anar mutahhara, tsarkaka. An gane ko? Da haka walahum fiha azwajun mutahhara. Ubangiji ya ce wahum fiha khalidun, kuma yan aljanna duk wanda suka shige ta dawwama za su yi a cikinta, ba za su fita ba. Shine makisina fihi abada. Allah madaukakin sarki ya samu aljanna da rahamarsa. Allah ya samu cikin waɗanda za su ci riba da samun albarkacin wannan rahama da wannan garaɓasa da Allah ya tattala a gidan aljanna. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.